Allah maɗaukakin sarki ya ce Alif Lam Mim Sad. Waɗannan harufa ana ce musu alhuruful muqatta. Mun yi dogon bayani a farkon Suratul Bakara, Suratu Ali Imran da waɗansu surori na Alƙur'ani da aka buɗe su da waɗannan harufa. Malaman tafsirin Alƙur'ani sun yi saɓani akan waɗannan harufa alhuruful muqatta. Waɗansu sukan ce sunaye ne daga cikin sunayen Allah. Waɗansu malamai suka ce waɗannan harufa ba wadda ya san ma'anansu in ba Allah ba. Shi yasa idan sun zo tafsiri suna karanta su, sai su ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, sai su wuce abinsu. Malam Muhammadu Aminu Shankiti yake cewa alhuruful muqatta'a ƙalubale Allah ya jefa malarabawa akan Alƙur'ani. Yarensu na Larabci ya ginu ne akan waɗannan harufa, rubutunsu ya ginu ne akan waɗannan harufa. Sai gashi an zo da littafi da Larabci wadda aka gina akan waɗannan harufa, amma ya buwaye su, sun gagara ƙalubalantarsa, sun gagara zuwa da ko sura ɗaya, sun gagara zuwa da kwatankwacinsa, sun gagara zuwa da ko sura ɗaya kwatankwacin na Alƙur'ani, sun gagara zuwa da aya ɗaya na Alƙur'ani, tare da cewa da Larabci aka saukar da shi, su kuma Larabawa ne. Wannan ya nuna mu'ujiza ta Alƙur'ani da kuma tabbatuwar wannan littafi sauƙaƙƙe ne daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan shine ra'ayin Ibnu Taimiyya, Shekul Islam Ibnu Taimiyya. Malam Shankiti ya ce idan ka lura, duk inda waɗannan haruffa suka zo a farkon surorin da aka buɗe na Alƙur'ani da su, za ka ga karatun da ke biyo bayan waɗannan haruffa yana magana ne akan Alƙur'ani. In an ce Alif Lam Mim, sai a ce zalikal kitabu la raiba fi. In an ce Sad, sai a ce wal qur'ani dhikr. In an ce Qaf, sai a ce wal qur'anil majid. In an ce Yasin, sai a ce wal qur'anil hakim. Yace galibi duk inda kaga an buɗe surorin da aka buɗe da waɗannan alhuruful muqatta'a, ya ce zaka ga bayani akan Alqur'ani shi ke biyo baya, domin ya zam ƙalubale ga Larabawa, ƙalubale ga kowane wadda yake da kokonto akan Alƙur'ani. Idan za ku iya zuwa da Alƙur'ani kwatankwacin Ƙur'ani, Allah ya ce ku zo da shi, bai yiwu ba. In za ku iya zuwa da kwatankwacin sura ɗaya na Alƙur'ani, Allah ya ce a zo da shi, bai zo ba. In za ku iya zuwa da aya ɗaya, ku zo da shi, bai zo ba. Wannan ya nuna cewa wannan al'amari na littafi gagara ba ne daga Allah yake. Allah ya ce kitabun unzila ilaika. Wannan Alƙur'ani wani irin littafi ne mai albarka, littafi ne gagara badau ɗin littafi. Unzila ilaika, da aka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala yakun fi sadrika harajun minhu, fala yakun fi sadrika harajun minhu, kar ya zama akwai wani kunci da zai samu a cikin zuciyarka game da isar da wannan sako na Alkur'ani.